Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
قلت فأخبرني عن مخرجه كيف كان يصنع به.
قلت, je ahadu sibidaini, ɗaya daga cikin jikokin na Annabi alaihi salamu, sai na ce da mahaifina fa aka birni, ka bani labari an makharajihi, a bisa fitar Annabi alaihi salamu daga gida, kaifa kana yasna'u bihi, ya yake yi a cikin fitar.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزن لسانه إلا مما يعنيه.
Ya'nihim ko?
يؤلفهم ولا يفرقهم، يكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم، ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يأوي عن حال بشرته وخلقه، ويتفقد أصحابه ويسأل الناس عما في الناس ويحسن حسنة ويصيبه ويقبح القبيح ويحسنه مبتلى الأمر غير مختلف لا يقتل مخافة أن يقتله.
Ya gafalu.
منظور كل حال عنده
Atadu.
أتاد لا يؤثر عن الحق ولا يجوزه إلا غيره لغيره.
Ila gairihi.
الذين يولونه من الناس خيارهم وأفضلهم عنده
A'amuhum nasihatan.
نصيحة وأعظمهم
عنده manzilatan. Hasanu mu'asatan.
مواساة ومواساة.
Nazaratan. Yace sai ya ce kala, sai da Ali radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kazunu lisanahu, ya kasance in ya fito yana taskance harshensa, baya surutu, shi bakinsa yake kula. In ka ga ya magana illa mimma ya anihim, sai abin da zai amfane su wanda yake cikin su din. Wa yu'allifuhum, kuma yana haɗa kansu, yana ɗinke su guri ɗaya, yana yin maganganun za su haɗa kansu, ta cire ƙiyayya da gaba da hassada da mummunar fahimta a tsakaninsu, duk sai ya cire. Wala yufarriquhum, baya yin abin da zai raba kansu. Yukrimu karima kulli qaumin, yana girma mai girma a cikin kowace jama'a. Wai wallihi alaihim, in za su tafi kuma sai ya shugabantar da shi a kansu. Duk al'ummar da ta zo gurinsa alaihi salamu suka kama ziyara, to yana girma babba a ciki, don ya koya mana duk inda ka san al'umma ta zo a cikin mutanenta suna ganin girmansa, to in yi zo ka ga girmansa, kar ka ɗauke shi a wofi ba bakin komai ba, ba a yin haka. Eh, kullum haka ake. Daga cikin abin da nake yawan nuna mana, idan muna zaune mutum ya zo da ɗansa, to ba na bari a bar shi a nesa ya daɗe, to an yi ɓanna a gurin, domin shi ɗan uban yana da ƙima gurin mahaifinsa. Idan aka watsar da shi ana ta harka ba a kula shi ba, ɗan zai san babansa ba shi da ƙima a gurin. To an saba wa Annabi alaihi salatu wassalam, koyarwarsa an babu ita.
Shi yasa duk ran da za a zo a ce wani babba wanda yake da kima a guri in ya zo, to girmama shi. Saboda haka Annabi alaihi salam yake, ka girmama shi to ka girmama wannan al'ummar kuma za ka mallake ta. Sannan sai ya naɗa shi ce to gashi ka shugabance sun an tafi kai za ka musu sallah, kai na naɗa ka dinga musu kaza, ka dinga musu kaza, ko kun koma garinku. Waya zarun nasa, sannan yana neman tsari da mutane a gurin Ubangiji, wa ya tarisu minhum, sannan ko yana kaffa kaffa da su. Amma banda amintattu, duk wanda zai zo gurin Annabi alaihi salamu ya shigo yana kaffa kaffa da shi. Har yau har gobe in al'umma ba ta haka ba za ta nasara ba, kuma za a jinka mamayarta ana cutatar da ita. Su yasa ka ga zaman mu na yanzu ba mai sirri. Kana gidanka kana unguwarku, duk wanda ya zo yake neman sirrinka ya tambayi dan tebur ɗin gwa ko mai shayi ko na abu sai a gaya masa komai. Duk wanda ya zo yana gidan wane kawai sai a je a nuna masa a wuce. Ba mai tunani, ɗan adam ba a yi masa haka. Duk wanda ya zo gaban Annabi sun yana hankali da shi, yana neman tsari a gurin Allah daga ciki yana kaffa kaffa. Akwai lokacin da Arbad ya zo ya ce aje a ce yana sallama, da aka faɗa sai Annabi alaihi salam a ce masa ba zan fito ba. Kawai ashe daga garin su wuƙa ce, ya je sa mata guba, sa mata dafi, suka to su biyu. Sai mana zuwa sai ce da ɗayan, sai in zo kai sun ka zo ka ne mana magana sai in biyo ta baya sai in lima ta. Haka suka so su, ya ce ba zai fito ba. Sai gaji suka tafi, sun tafi hanya sai suka tsaya a ɗakin wata karuwa. Shi ɗayan sai kwalara ta kama shi sai ya mutu. Yana kuka yana cewa zan mutu kamar raƙumi a ɗakin karuwa. Arbad ya ƙarasa ƙauyensu, yana zuwa ya ce ai wane ya mutu. Yana zuwa bayan ya gama faɗa kawai sai a ga girgije, sai tsawa ta kirme shi ta ragargaza shi har haɗa naman sa aka yi. Wata ran Wahab ibn Umair shi ma haka yi, ya taho daga Makka ya sawa takobinsa dafi, shi ma ce zai zo Annabi alaihi salam. Annabi fa har ran da ya bar duniya, ina gaya mana, ina ƙara gaya mana, har ran da ya bar duniya babu wata rana da ba ran sa ake nema ba. Har ya bar duniya shi ya san haka. Saboda abin da ya taho da shi ba na wasa ba ne, zuciya ta kuma ba ta son alheri. To saboda haka Wahab ɗan Umair ya zo, yana zuwa sai na Umar ya ga ya shigo Madina, sai ce wannan ba alheri ne ke tafa da shi ba. Sai ya kama shi ci kuikuye shi. Ya zo ya tada Annabi alaihi salam a masallaci, ya ce ya Rasulullahi, Wahab ne dan Umair daga Makka yake, ba na jin alheri ne ya kawo shi. Sai ce to sake shi. Suna kewaye, sai Wahab me ya kawo ka? Sai ce fansa na zoyi ta ɗan uwana, zan karɓi fansarsa a faɗa min abin da zan bayar wanda aka kama a Badar. Sai ce za ka zo karɓar ɗan uwanka to da takobi? Ai fansa na zo. Sai ce to ya kuka yi da kai da wane Umayyatu, ya kuka yi da shi a Hijir Ismail? Ka ce masa kana so ka zo ka kashe ni, amma saboda akwai bashi a kanka kar ka je a kashe ka baka biya bashi ba, kuma kana da ƙananan yara wa zai ɗauki nauyinsu? Sai ce wannan bashin ya komo wuya na, in an kashe ka ma zan biya, ‘ya'yanka kuma zan ɗau nauyinsu. Sai ce to wallahi ba da gani sai shi a Maka aka yi wannan, kana Madina ka faɗa. Sai ce ba wannan ka maka mu baya. To shi sai musulunta. Shine wanda ya nema wa Safwan ibn Umayya afuwa ranar fatahu Maka lokacin da aka ce a kashe shi. To haka Annabi alaihi yake yana kaffa kaffa da mutane. Duk al'umma mai hankali ba ta sakewa da abu in ya zo sai ta bi a hankali tukunna, ba kawai da Bahaushe yake ba kura. Duk abin da kake nema a gurin Bahaushe za ka same shi. Ka zo ka zauna ka bugi cikinsa duk sai ya ga maka komai na gidan kowa, nasa ma sai ya faɗa. Wani ma dan burga a cikin motar haya zai dinga labarin ubangidansa da cinikin da ake da kuɗin da ake bayarwa, shi ke ajiyawa yana burga a gurinsa wai shi wani ne. To rashin hankali ne, amma Annabi sun haka yake, ya zaurin nasu ya taru su minhu. Amma min gaira an ya ɗauye an ahadin bishirahu, ba tare da ya ɗaure wa wani mutum wato murmushinsa ba, baya ɗaure wa kowa fuska, wa khuluquhu da kuma ɗabi'unsa. Kowa ya zo zai sakar masa fuska kuma zai masa mu'amala kyakkyawa. Sannan wa ya tafaqqadu ashabahu, yana bibiyar sahabbansa alaihi salam.
In ya ga wani bai zo sallah ba, kama a zahar, ya ga an zo la'asar bai gan shi ba, magariba ko sai tambaya ina wane. Kun ga haka ida da Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, sai ga bai gan shi ba wuni guda, ya ce ina Sabitu dan Qais dan Shammas, hace na can gida yana kuka. Lokacin da Allah ya saukar da ayar ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, to da aka saukar da wannan ce an tabada amalukum wa antum la tash'uruna, sai ce ni gashi mutum ne mai magana kurma kurma, na zama dan wuta, ayyuka na rushewa za su. Sai annabi alaihi ce a kirawo shi, sai ce Rasulullah ai kasa zuwa ne saboda wannan ayar. Sai ce ba komai, kai dan aljanna ne, kana son kai shahada? Ya ce sai ce shikenan. Ai mun karanta inda yana kabari fa, ba an saka shi kafin a zuba ƙasa ce a saurara. Yawa dukkanin sahabbai nasiha akan sina Abubakar sina Umar, ya ce ku yi kaza ku yi kaza, sai ya ce a zuba ƙasar. Ba wai farkawa yi ba, yana mace. Sabitu ibn Qais ibn Shammas to haka yake yana bin su diddigi ina wane. In tafiya yayi to za a ce masa addu'a Allah ya da shi lafiya kuma a lura da iyalinsa. In rashin lafiya ce sai a je a duba shi, in wata matsala ce sai a warware ta. Haka yake alayhi salam. Wai sa'alun nasa amma fin nas, yana tambayar mutane cikin abin da ya shafi mutane, yana neman labari akan kaza akan kaza, saboda in an ji wanda za a iya ba da gudunmawa ne sai a ba da gudunmawa. Wayu hassinul hasana, yana kyautata kyakkyawa. Duk abin da yake mai kyau ne annabi alaihi yana tabbatar da kyakkyawa ne. Wayu sawibuhu, kuma yana tabbatar da shi cewa daidai ne. Wayu qabbihul qabiha, yana kuma munana mummuna. Wayu hinuhu, kuma yana raunana shi, cewa ba abin da za a bu ba ne. Mu'tadil al'amri, mai daidaitaccen al'amari ne, gaira muktalafin. Annabi alaihi mai birkicewa ba ne, wato a ga mutum ya zo burji burji din na sallar kura, yau fari gobe baki, ana zaune da shi lafiya kawai sai birkice. To annabi ba irin sa ba ne, shine gaira muktalafin. Yanda yake ɗin nan a ɗabi'unsa haka yake. Lokacin da aka je Uhudu, yaƙi ya kare, sabai suna ta shahada, yana kallo suna ta zubewa, shi kansa an masa rauni, jini na ɗaukansa. Halin da yake ciki daidai yake da halin da ya ci Maka lokacin da ya buɗe garin. Lokacin da wato buɗe garin shine da nasara. Tilkal ayyamu dawulaha bainan nasi, ya fita a ɓoye kuma ya shigo garin da nasara, duk abin da yake garin ya zawo hannunsa. Amma da wancan lokacin da wannan ba shi da canji, haɗe yake, haka yake, ba abin da yake canja shi alayhi salatu wassalam. La ya gafalu, kuma baya rafkana, baya rafkanuwa, makhafata an ya gafalu, domin jin tsoron kasa bai su rafkana, kullum a faɗake yake. Alayhi salam yana bin diddigi, yana kuma wato kulawa, ya kula da su kuma ya bi diddigin su, me ake ciki, ya ake ciki, me wane yake ciki, me ake ciki, duk yana bin wannan. Yana ɗora su ne don kar su zama sun rafkana su ma, da abin da ya shafi rayuwa zama na an mai da hankali ba a cikin wato kiɗimewa da kuma barin abubuwa su ta faruwa har su lalace ba tare da an ankara ba. Awayen mallu ko kuma su ƙosa. Saboda haka in ya tashi zai yi musu wa'azi alayhi salatu wassalamu, sai ya shi kadaran kadahan, ba kuma kullum ba, domin gudun kada a je abin ya gunduri mutane. Da kulle halin inda hu atadun, kowane irin hali ake ciki, ko na istinfar. In an ce halatu istinfar shine halin tsoron da ko mace a gida in za ta shiga ban ɗaki sai da makamin yaƙi, shine halatul istinfar. Lokacin za a yi Uhud haka Madina ta dawo, mace ko namiji duk inda mutum yake da makamin yaƙi, ko me ya faru a lokacin a shirye yake. To a wannan lokacin yana da wato yana da shiri saboda wannan. In ana cikin yalwata ana da wannan, in ana cikin matsatsi ya cikin shiri yake, in ana cikin zaman lafiya a cikin shiri yake, in ana cikin tsoro a cikin shiri yake. Shi sa lokacin da ya tafi aikin umra aka hana shi alayhi salam, suka tsaya a Hudaybiya.
Khalid ibn Walid shine wanda aka ba cewa kar ya bari a shiga Makka. Shi to lokacin da ya fito daga Madina alayhi salam, ya san duk abin da ake ciki a Makka. Ya san gaya masa labari ya zo masa kaf da abin da Qurayshawa suka yi, da wanda suka ba wa alhakin kada ya bari a zo shine Khalid ibn Walid, da hanyar da Khalid ibiyo, da kuma daidai lokacin da za a iya haɗuwa da shi duk ya sani. Yana zuwa sai ya ce da su, waye zai bi da mu hanyar da ba za a yi aron gama da shi ba? Shi yasa duk kullum muka je Madina, in za a fita wannan harra, wannan duwatsun masu kama da girman kan mutum nan ƙonannu, to irinsu a ta nan aka bi. Rarrafe ba zai yiwu ba a gurin, tafiya a ƙafa ba za ta yiwu ba, jaki ba zai iya tafiya a gurin ba, doki, raƙumi, wala amma haka suka bi, saboda kar a haɗu da Khalid a daidai wata gaɓar da ba haka ake so ba. Sai ya kauce. Khalid ya je yana ta dako, sai ya an ce Annabi alaihi salam yana Hudaybiya, sai ya ƙi shiga harami alaihi salam, saboda kar a yi wani abu da zai jawo a zubar da jini a harami, sai ya tsaya Hudaybiya. Tsakanin Hudaybiya din da inda harami yake ba zai kai nan da ƙofar yan bahil ba, bai kai ba, sai ya tsaya a nan alaihi salam. Khalid sai ji an ce ai tuni ma an kauce masa, har ma an kusan shiga garin Makka ga yanda aka tsaya. Sai ya juyo da sauri da sojojinsa, sai ce in suka zo, tunda suna sallata su suka saba, su ne kawai sun mame su duk share su. Ana zuwa to li kulli halin inda hu atar, sai tara ana sallah khawf, ga waɗansu da makamai a tsaye, ga waɗansu suna sallah. Ya ce hoda ba magana, duk abin da zo da shi riga an shirya shi. To haka Annabi alaihi salam ke so ta ba a taɓa mamayarsa ba a rayuwar alaihi salam. La yuqassiru anil haqi, baya gazawa akan gaskiya, wato ya gaza taimakon gaskiya baya yi. Duk inda gaskiya take sai ya bata goyon baya, taimake ta. Wala yujawizuhu ila ghairihi, ba kuma ya tsallake gaskiya zuwa waninta. Naka idan ya ga munkari kuma baya bari sai ya tagayyirin sa gabaki ɗaya. Wannan in ya fito a haka yake alayhi salam. Allazina yalunahu minan nasi khiyaruhum, wanda suke bin sa a cikin mutane su ne zababbu. Shi yasa zaka ga wato khiyaruhum a wajen imani, khiyaruhum a wajen ƙarfin jiki, khiyaruhum a gurin yaƙi. Shi za a ce wane kaza kamar Az-Zubair ibn al-Awwami, sai ce bi mi'ati faris, shi kadai tankas da jarumi 100 iki, irin su Talhat ibn Ubaidillahi bi alfi faris, daidai yake da jarumi 1000. Akwai wanda aka je garin Yahuda sun rufe ƙofa, hannu ya saka ya girgiza ƙauren garin ya cire shi. Shi yasa da ya taho buɗe Maka, da Annabi alaihi salam ya ce sai na Abubakar ya tsaya da Abu Sufyan dan ya ga me ake yi, saboda a yi masa intimidation tactics. Abin da ya gani ba dama ya ce zai tunkare shi, in bai gani ba zai tunkara, to za a zub da jini, dan ka a zub da jini ce a tsaye da shi. Ana wucewa, ana wucewa, yana gani yana tambaya wannan suwaye, can sai ya ga guri baki kiran, duk wanda yake gurin ƙarfe ne a jikinsa kura, sai ya ƙwayar idan ake gani. Ya ce wannan waye? Sai ce ai Rasulullahi ne. To a nan ne ya ce da Sinar Abbas, asbaha milku ibn akika kabira, kai mulkin ɗan ɗan uwanka ya kasaita. Sai ce inna hanubuwa, annabta ce, to giwar sarki ce. Su sai na Ali ne a kewaye, Az-Zubair ibn al-Awwami su ne a gurin su, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah al-Qawi al-Aminu su suka kewaye, su ne khiyaruhum a imani, khiyaruhum a ƙarfi, khiyaruhum a yaƙi. Wa afdaluhum indahu, mafificinsa a gurinsa kuma a'ammuhum nasihatan, wanda yafi nasiha ga jama'a, yafi salama, yafi ikhlasi wajen mu'amalarsa da mutane da kuma ikhlasinsa a musulunci. Wa azamahum indahu manzilatan, wanda yafi daraja da matsayi a gurin Annabi alaihi salam, ahsanuhum muwasatan wa mu'azaratan, wanda yafi taimakon mutane, yafi ɗaukan nauyin jama'a, to wannan shine mafi daraja gurin Annabi alaihi salam. Wannan karatun nan ya kamata mu kula da shi.
Duk ran da babu ɗaukan nauyi to mutum ba mutum ba ne. In kana so ka gani, je ka buɗe talabijin ta dabbobi, ka je ga toron giwa, zakoki suka wasu gan shi a ƙasa, ga tumbinsa suna ci, sun kashe shi. So da ko sun kai nawa giwayen, ba mai taimakonsa, a nan za a ci ƙarfinsa, ko ta kansa zai tafiya sakura. Sai ka kutunkun ɓauna, zakoki sun kashe shi. Sai gwambaza, zakoki sun kashe ta, amma tana cikin danginta sun fi su 100. To duk ran da babu taimako to ba mutuntaka. Kullum abin da ake so, in kana son ka zama kana da daraja gurin Allah, to ka zama cikin mutanen da ƙudalin nashi hajatu. Kullum bukatan mutane ta hannunka take biya, to a nan ka zama mutum. Sannan kuma Ubangiji yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ba mutum ba shi da wata daraja sai abin da yi. Abin da kai na gudunmawa shine kimarka. Shi yasa Annabi alaihi ba wanda zai tar da shi. So da ba wanda yake ba dan adam gudunmawa ko dabba ko wani abu kamar Annabi alaihi. To haka yake son al'ummarsa. A lokacin sa alaihi sahabban sa wanda suka fi daraja, wanda suka fi taimako. Kullum a cikin taimakon bayan Allah suke, da jikinsu, da basirarsu, da dukiyarsu, ƙoƙari suke kawai duk wanda yake da buƙatar taimako ta abin da za su iya sai sun yi. Amma mutum ya zamana in an zo sai ya dinga ƙiuya, za a yi wani abu sai ya noƙe zamansa, wani na buƙatar taimako ba ruwansa, kuma in bai taimaka ɗin ba numfashin da sai ya fita, kuma lokacin sai ya tafi, kuma sai an masa hisabi gobe kiyama, amma kuma fanko ba abin da ya ci nasara. To haka yin taimako kowa gwargwadon abin da zai iya wajibi ne a kanmu, saboda in kana so ko a yau ƙimarka ta zama kana da ƙima kai ma gurin Annabi alaihi, to ka zama mai taimakon bayansa. Kar ka yadda ka zama kai kullum so kake a taimake ka, ba kai zaka taimako ba, kai zaka zama kai kake taimakon. In ka ga an taimake ka sai dai larura. Wata rana Albalafi, Shaqiqul Balafi, malamin Hatamul Asam, ya kama hanya ya tafi fatauci. Kawai sai ya ga wani makahon maciji, sai ga tsuntsu yana zuwa ya kamo fara da abinci. In ya zo ya kuka ya kaɗa fuka-fuki, sai macijin ya dinga buɗe baki sai dinga zuba masa yana ci. Sai Shaƙiƙu ya ce, a haka Allah yake, mai kai ne wata fatauci? Tunda yana irin wannan ziga makahon maciji ya sallada tsuntsu yana kawo masa abinci, ni ma duk inda nake haka Allah zai mun. Sai koma gida, ya naɗe kayan fataucinsa ya koma. Da safe ya fito ƙofar gida sai ga amininsa zai wuce. Shaƙiƙu, aka ce ka tafi fatauci. Sai ce, fataucin me zan yi? Dawowa ne, na ga karatu. Me ka gani? Ya ce, na ga makahon maciji, amma tsuntsu yana neman abinci, in ya kuka sai buɗe baki zuba masa, sai na san Allahn da iyo wannan macijin haka ne ma zai iya mun. Sai haba Shaƙiƙu, ka da ka zama makahon maciji, ya gara ka zama tsuntsun. Mai kwan kai za a ba kai kamata ka bayar. Sai koma gida ya shirya kace gari ya koma sa fatauci. To haka ake son rayuwa.
Fas'altuhu an majlisihi amma kana yasna'u fihi.
Sai na tambaye shi akan majalisin Annabi alaihi salam, amma kana yasna'u fihi, me yake a cikin sa?
Faqala
Sai la sallallahu alaihi wasallama wala yaqumu illa ala zikirin.
la yajlisu
Yace manzo Allah mai tsira da munshin Allah ya kasance baya zama kuma baya tashi illa ala zikirin, sai da ambatan Allah. In zai zauna zai ambaci Allah, bismillah. Sannan zai tashi, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ko kuma ya ce Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-warisa minna, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina. To haka yake wa'annan, in zai tashi daga guri sai ya wannan.
Ko ya karanta wannan, ko yana yin wannan sun san tashi zai alayhi salam.
ولا يبطئ الأماكن ثانيها.
Inal amaki baya kuma kama guri, baya kama guri. Eh, wayan ha an ƙiɗa ne ha ko yana hana kama guri. Eh, baya kama guri. Wato kama guri in a gida ne akwai buƙata, akwai gurin zama, daman yana da shi alayhi salatu wassalam, ba mai zama a gurin. To haka in guri na taron jama'a ne kamar masallaci da wani abu, to shi ya hana wannan. Mutum yana gida ya ba da sujadinsa a aika masa a shimfiɗa kafin ya zo, to an hana wannan. Ka ce ka tanadi wani guri kullum ka zo a nan za ka zauna, ko da wani ya riga ka zuwa sai a ce tashi, ai gurin zaman wani ne, ya hana wannan. Su malamai da suka yi sharhin wannan sai a ƙarshe sai da suka yi wata magana, suka ce Annabi alaihi salatu wassalamu haka yake yana zama inda duk guri abin nan. Sai suka ce amma a zamanin su ulama usu'i su ware guri suke nasu su kadai, in sun zo dole ne sai ka tashi. Ta ce wannan ulama usu'i kenan. Amma shi Annabi alaihi salamu baya wato kama guri ya ce nan shine guri na, a'a. Amma gurin yin sallah wannan nasa ne. Akwai inda zai zo ya zauna, aka kewaye zai zo ya zauna. Daman ya tashi alaihi salamu bayansa yake sa jikin bangon gidan shine gabas, sai kuma ya kalli yamma. In ya kalli yamma alaihi salamu, su kuma sahabbai in ba su da yawa sai su yi masa zaman fagaci, in kuma suna da yawa sai su yi zaman dama da hagu, sai su yi reras daga damarsa, sai su yi reras daga hagun ɗinsa masu albarka. Nan kuma ya zama kamar shararriyar hanya, duk wanda zai taho shi yake gani. Ko baya wani abu da yake zama, in ya zo sai ya zauna, sai ya saje a cikinsu. In baƙo ya zo sai ya tambaya aina Ibnu Abdul Muttalib, to sai ya ce da shi ha'umu gani, ko ce ajabtuka, na amsa maka. To sai da suka matsa akan da ya daure a yi masa mawanka, saboda wannan abin da ake fama da shi su, sannan ya haƙura aka yi masa mawanka. Da ya zo sai ya zauna, da an gan shi a kai to an san shi ne alaihissalam. Amma a sauran gurare ba a yarda da wannan alaihissalam.
وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي
Fil majalis, idan taha ila qaumi, idan ya je gurin mutane ana wani taro, jalasa sai ya zauna haisu yantahi bihil majalisu, inda gurin zama ya tike da shi. Duk inda dama ta samu, inda ɗan kafa take sunan zai zauna, ba zai tsallaka tsallaka sai je can tsakiya yi ba. To a nan ne suka ce kamar ulama usu'i su sai sun yi wannan, amma annabi zai zauna. Waɗansu ba sa jin daɗi, sai dai in mutanen da suka shirya gurin ne suka ce ba su yadda ba, an buɗa maka sai ka je, to wannan ba za ka ba sace su ba, ba za ka ba da su ba sai ka je. Amma ba a yi wannan maka matsalan ba sai an buɗa sai ka shiga, to wannan ba daidai ba ne.
ويأمر بذلك.
Kuma sai na umarni da a yi haka, ka tsaya inda bugire ya tsaye da kai, shi kenan.
ويأمر بذلك كل جلاس
Yana umarni da haka. Jula sa'ihi nasibahu, ko yana ba wa duk abokin zamansa nasibahu, rabansa na girmamawa.
حتى لا يحسب جليسه
Jalisuhu anna ahadan akramu alaihi minhu, har sai an kai matsayin da duk wanda yake zaune da Annabi alaihi salam yana jin a gurin ba wanda ya fi shi irin kulawa da girmamawa da yake.
أكرم.
Kowa baya raina kansa ya ce shi bai kai ba, kowa yana jin matsayinsa yana fi na kowa a gurin, irin yadda yake musu mu'amala alaihi salam. Man jalasahu aw qawamahu li hajati sabarahu
من جالسه قاومه بحاجة صابره حتى يكون هو منصرف عنه.
wal munsarifu anhu. Yace man jalasahu, wannan aliful musharaka ce, wanda ya zauna ya samu Annabi alaihi salam a zaune, ya zauna ya keɓe da shi yana gaya masa magana, aw qawamahu, ko ma ya tsaye da shi yana masa magana daga shi sai shi, shine qawamahu, a tsaye riske shi yake mar magana. Wannan a zaune ne shine jalasahu, in a tsaye yake gaya masa magana shine qawamahu, ba muqawama irin ta rigima ba. To li hajatin, saboda wata buƙata, sabarahu, to sai ya hakurinsa ya kera na wancan, sai ba zai kosa ba, zai ci gaba, sai ya kera, shine sabara.
Sai ya gwama nasa haƙurin nasan ya haura na wancan, hatta ya kuna hula munsarifa anhu, har sai shi wanda ya magana shi zai haƙura ce na gama, amma ba shi ba alayhi salam. Sallallahu alaihi wasallam. Da saka masa da alheri.
من سأله حاجة
Illa biha Abi mai suri min alqawli.
بها.
Man sa'alahu hajata, wanda zai tambaye shi wata buƙata, lam yaruddahu illa biha, ba zai juyar da shi ba sai da ita. In babu shine bi mai surin min alqawli, da magana da dada, sai ya ba shi haƙuri, ya kwantar masa da hankali yanda hankali ba zai tashi ba.
قد وسع الناس بسطه.
Basduhu wa khuluquhu. Wasi'an nasa basduhu, wato basduhu kyautarsa ta yaulauci mutane, wa khuluquhu da kuma ɗabi'unsa. Abu biyu ne a nan, kyautarsa ta hannu ta isa mutane, kowa zo ya masa ayi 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 ayi, kuma ɗabi'un masu yaulauci mutane. Akwai ran da aka taɓa kawo masa wasu riguna alayhi salam, ya rawar sai aja ɗaya. Akwai wanda yake yaman ya san zai yi, nan da nan aka taɓa ayan nabi ne alfi ba wannan riguna, yana ji ya taso daga gidansa, yana zuwa ƙofar gida ce ku cika ku fito min da shi, ya fito min da shi. Shikenan sai aka shiga ce ga wannan nan, sai na bota an ce ka raba riguna, ce dama na san za ka zo ga ta, sai ba shi. Wasu an nasa basduhu wa khuluquhu da ɗabi'arsa.
فصار لهم أبا وصاروا عنده في الحق
Shi ne na
متقاربين
ɗaya nan. Fasara lahum aba, da nan ne zama uba gare su. Da abin da uba zai wa ɗansa na kyautatawa ya yi musu fiye da wannan, na haɗa kai ya yi fiye da wannan, ɗora su akan alheri ya yi fiye da wannan, ɗaukan nauyi ya yi fiye da wannan, rufa musu asiri ya yi fiye da wannan. Shi ne ce salar lahu ma'aba masa uba. In mace ce za ta galaɓe ta, mijinta ya mutu ko an sake ta, sai ya aure ta, ba dan waye ji daɗi da ita ba, liya ulaha, dan ya ɗauki nauyin ta ya kula da ita alayhi salatu wassalam. Wasaru inda hufil haƙi mutaqaribina, sun zo a gurinsa fil haƙi, wato a wajen gaskiya, mutaqaribina mukusanta, wato saboda gaskiya kowanne mukusancin sa ne alayhi salam. Mutafadidina fihi bittaqwa, wato masu fifiko a cikin su bittaqwa, wato da tsoron Allah, su ba da nasaba ba, ba da dukiya ba, wane ya fi wane amma da takawarsa. Su a gurin annabi su da haka suke. Takawar mutum ita ce kimarsa, ba abin da ya mallaka ba, kuma daga ina ya fito ba.
في الرواية الأخرى وصاروا عنده في الحق
sawa'an. A wata rawaya kuma ce saro inda hufil haqqi sawa, sun kasance a gurinsa a cikin gaskiya daidai wa daida suke.
مجلسه مجلس الحلم.
Majalisu hilmin
وصبر.
Yawa shi majalisin annabi alaihi salam majalisi ne na hilmu, haƙuri, wato san hali, wa haya'in da kuma kunya, wa sabarin da haƙuri. Hilmu shine a fusata mutum wanda zai harzuka, to ba zai harzuka ba. To sabar kuma shine haƙuri na zama da su, da rashi, da wuta da za a yi, da duk abubuwan da za a yi dai, kuma kowane tsawon lokaci za a yi zai haƙura. Tun da Ubangiji ce da shi wasu birna saka ma'allazi ne da una rabahum, shi kenan sai da suka gane in dai akwai raguwar mutum ita ba zai shiga gida ba. Sai ce Rasulullahi ina son ai min izini zan yi kaza, sai ce na maka, sai su tashi kaf, to sannan zai tashi alaihi salam. Wa amanatin da kuma amana, ba a bayyana sirri a gurin, duk abin da yake na sirrin wani har abada ba zai fita ba.
لا ترفع
Fa fihi al-aswatu, ba a daga muryoyi a gabansa saboda jin kunyarsa alaihi da kuma girmama shi.
ولا تؤبن فيه الهرم.
Koramu, sannan ko ba a keta alfarma, ba cin mutunci, a ce mutuncin wani yana gurin ko baya wani gurin, Shi ma nan kaga duk wuraren majalisan karatu ya kamata a ɗau darasi ana. Kada makaranta zama gurin yi da mutane soke-soke da zagin jama'a. Gurin zaman annabi su ba a haka. Wala tusna falatatuhu. Falatatuhu. Falatatu shine tuntube da wani zai yi a magana ko a aiki. Wato ya samu ɗan kuskure, to wannan abin ba a maimaita shi, ba a luguguta shi. In yau abin ya faru to har abada ba za a sake faɗarsa a gurin ba, an rufe shi kenan.
وهذه الكلمة من غير
Riwaya ta ne ya ce wannan kalmar ba a cikin riwayoyin guda biyu suke ba.
يتقاطعون
Ya ta'adahu na bittaqawa, wato suna taimakon junansu bittaqawa da tsoron Allah. A'a, ya ta'adahu na bittaqawa, taimakon juna da suke da tausasawa juna ba dan riya suke ba, wala sum'atan, ba dan sum'a suke ba, sannan wala tiqa a sharrin, ba dan suna jin tsoron wanda suke wa zai musu sharri ba. Duk waɗannan abubuwan ba sa taimakon juna dan shi, dan duk ba su da wannan dafin. Ba riya, babu sum'a, ba kuma fatan sai an saka masa. Sannan ko ba zancen cewa wane mai shari ne zan masa dan mu zauna da shi lafiya. To ba shine ya ta'ada na bi taqawa. Mutawadi'ina, masu kaskantar da kai. Yuqarruna fihi al-kabira, a gurin zaman ana girmama babba. Yarhamuna sagira, sannan kuma ana jin kan ƙarami. Zalhajati, sannan kuma yarfiduna zalhaja, suna taimakon ma'abocin buƙata. Duk wanda yake da buƙata to ana taimakonsa, abin da za a iya na taimako sai an masa, ba a barin wani da buƙata ya zo i gama ita ba tare da an warware ta ba matsalar tasa. Nuna gariba, sannan kuma suna jin kan algariba bako. Duk wanda ya zo bako to za su ji kansa, za a bashi abinci, za a bashi ruwa, za a dinga hira da shi, don duk abin da yake tattare da shi na wahasha shine na kewa, sai an tafi da ita, sai ya ji cewa a cikin ahalinsa yake, ba jin wani ɗarɗar tare da su. Haka sabon annabi alaihi salamu suke yi.
فسألته عن سيرته صلى الله عليه في جلسائه.
Fi julasa'ihi. Sai ce sai na tambaye shi akan sirarsa fi julasa'ihi, akan wato a wajen abokan zamansa ya yake yi.
قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Kana Rasulullah sallam da'imal bishiri, manzala mai tsira da manci Allah da'iman a cikin murmushi yake.
سهل الخلق.
Sahal huliki, sannan mai sauƙin hali. Layyinul janibi, mai taushin sasanni. Laysa bi fazzin, ba mai mugun hali ba ne, ba ko mai kaushin hali ba ne.
ليس ولا غليظ ولا
Wala sakabin, ba mai gamtsi ba ne, dinga ɗaga murya yana kyara. Wala fahashin, ba mai zagi ba ne.
ولا أياد.
Wala ayyabin, ba mai yawan aibata abu ba ne, kalli abu ya dinga aibata shi. Wala maddahin, ko ba mai yawan yabo ba ne. Shi in zai aibata abu, abin da yake shi kawai sai faɗi iya wannan. In yabo ne sai faɗi daidai madaidaici, amma ya ta koɗa abu baya yi alayhi salam. Kuma ba ma yaban mutum sai ya san akwai aminci. In ya ce kai wane yana yin kaza, in da 10 ike, in aka yabe shi zai ci gaba da yin 10, to ba za a yabe shi ba, dan ya ci baya. Kullum gaba ake so. In yana yin 10 aka yabe shi zai ci gaba da yin 15, to za a iya bansa. Shi sa sai na Abubakar a gabansa, duk su sai na Aldiya ya yabe su, ya san ba za su taɓa komawa baya ba.
يتغافل لا يستحي.
Amma la yashtahi, yana kau da kansa akan abin da bai wato baya sha'awarsa. In abinci a kawo shi kenan, magana aka faɗa wadda bai gamsu da ita ba, kawai sai ya manta da ita. Abin da ya sa ya tagafala amma la yashtahi, wato abin da yake a shari'a ba haramun ba ne, amma shi a ɗabi'arsa da ɗabi'ar al'ummarsa wannan ba sa sha'awarsa, to sai ya shiru. Domin in ya soke shi to ya zama laifi kuma abin wannan. In kuma bai kau da kai bai ƙyale yi, to ya zama taƙariri, na haka so sai ya rabu da shi. In ya zama taƙariri ya zama ibada.
In ya soke shi kuma ya zama ko ba abin da shari'a za ta yi da shi, sai ya bar shi kawai a buɗe. Haka yake a al'adance, sai wanda ɗabi'arsa take so ya yi kawai. Da iya jagoranci kenan sallallahu.
Wala yu'yasu minhu qad taraka nafsahu.
La yu'yasu minhu, ko ba a ɗeba ƙauna a gabansa, wato wani abu ya zo annabar sai nuna cewa wannan abun baya son sa, ko ya sa ka je cewa ka ɗeba ƙauna a kansa, duk baya yi. Alayhi salam. Qad taraka nafsahu min salasin, ya raba kansa da abu uku.
الرياء.
Ya raba kansa da riya, annabarsa baya riya.
والإكراس.
Wal ikisari, ya raba kansa da yawan magana.
ولا يعني.
Wa ma la ya'nihi, kuma da abin da bai zai amfane shi ba, ba abin da ba ruwansa ba. Ana tarku ma la ya'ni, ba tarku ma la ya'ni, ba barinsa abin da ba ruwansa ba, a'a, barinsa abin da ba zai masa amfani ba duniya da lahira, shine tarku ma la ya'ni.
وترك الناس من ثلاث.
Ya kuma hana mutane abu uku.
كان أحدا.
Wato wannan gurin Ta ba zan manta da shi ba. Sai sa karatu sai da malami. Wata shekara an yi aikin haji, sai aka dinga lissafin mutanen da suka mutu. Ƙasa kaza an mutu, ƙasa kaza an mutu, ƙasa kaza an mutu. To muna zaune da la'asar da malaminmu a gurin, duk muna kewaye. Sai na ce a lokacin, ai ba 'yan Najeriya a ciki, saboda haka ba komai. Shi kenan sai saboda mai kafa ɗaka sai ce amin husn islamil mar'i tarku ma la ya'ani. Shi malami muka lace sai baka gane hadisin ba. Ai ma la ya'ani ba abin da ba ruwanka ba ne, abin da ba zai maka amfani ba duniya lahira. To yanzu kai abin da ya shafi musulmin India da na America da na abin da bai shafe ka ba, sai da ɗan musulmi da na Najeriya da na ko'ina duk ɗaya ne a gurin ka yi. Ya za ka yi wancan irin tunanin mummuna? To yasa an ba malami da zai saita ka, to yanzu nan sai ka yi dawa kuma ka ci gaba da ɗora mutane akan wannan dawa ɗin. Allah ya saka musu da alheri.
وترك الناس من ثلاث.
Ya kuma raba mutane da abu uku. Ya rabu da mutane da abu uku, baya wa mutane abu uku.
كان لا
Ya zummu ahada, annabi sai baya zargin kowa, ko da kuwa dan salula ne, ba zargin sa, ba ruwansa, ya san su ne, amma ba zai zargi mutum ba. Lokacin da zai mutu dan salula, dan ya zo ya ce masa, ya Rasulullahi, mahaifina ka san irin cutar da ya maka, yau mutuwa zai, nake roƙonka ka sha ruwa ka rage in bashi isha. Na tabbatar in dai ya sha ruwan da ka sha, kafin ya fitar ga duniya sai ya yi imani. Sai annabi alaihi a karuwan ka bashi sha, ce ka bashi. Da ije sai ya ce, na meye wannan? Sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne isha na kawo, ko ka sha tuna mutuwa za ka yi. Sai ya zagi dan ya ce bawalin mahaifiyarsa ma ya fi wannan ruwa. Sai ya ƙi sha. Da ya mutu sai zo ce da annabi alaihi salamu, ya rasu, zan haɗa shi kamar sallah. Sai ce to. Shi na Umar ya ce, ya Rasulullah, ba za ka yi masa sallah, munafiki ne, ya wahalar da kai. Haka aka yi je masa sallar. To sai bayan wannan sannan aya ta sauka, la tusalli ala ahadi minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, sai aka soke wannan. Amma baya zargin kowa alaihi salam, wala yu'ayyiruhu, ko baya aibata kowa, wala yadlubu auratahu, ko baya neman al'aura wani ya gano laifin wani, baya yi ya bincika ina wanda ya kuskure, a'a. Wannan fa ɗabi'u ne makarimal akhlaq, duk da mu ake so duk mai koyi da irin wa'annan halaye.
ولا يتكلم إلا
Fi ma yarju sawabahu, baya magana sai cikin abin da yake ƙaunar za a samu lada a ciki.
وإذا تكلم ترك جلساؤه.
Da annama ala ru'usihim at-tayr.
أنما على رؤوسهم طير.
Idan yayi magana kuma abokan zaman sai su sun kui da kai, sai ka ce tsuntsu ne a kawunansu, saboda shiru ba mai ɗaishu, wato wauta ko ifasata ko i wani abu ko ya wani motsi wanda yake na rashin kintsi, rashin kama kai, duk ba za ka gani ba.
وإذا سكت
Takallamu, idan kuma yi shiru to sai su yi magana.
لا
Tanaza'una inda hul hadisa, ba sa jayayyar magana a gabansa. Wato wane yana ƙoƙarin zai, wane ma yana ƙoƙarin ya, ba sa wannan. Zama ne na wauta ba na karatu ba. Wane yana shirin gaya malami magana, wani yana yunƙuri shi ma zai faɗa, wancan yana yunƙuri, to zama ne na cici barkatai na rashin kan gado, su ba sa wannan.
Man takallama
inda hu an satula hatta ya furuga. Wanda ya fara zance gaban Annabi alaihi salamu sai su saurare shi hatta ya furuga, sai ya gama. Sai ya ce da Annabi alaihi salamu ya gama ba abin da zai ce, to sannan su kuma sai su magana.
Hadisu awwal.
Hadisuhum hadisu awwalihim, zancen su shine zancen na farko. In na farko ya fara ba wanda zai magana sai ya gama. Ko kuma hadisuhum hadisu awwalihim, idan na farko ya faɗa magana, na biyu ma irinta zai faɗa, na uku to ba za su faɗa ba, wannan ta isa. Gidadawa wanda ba san darajar lokaci ba, in sun kai su 100 sai su maimaita kalma guda ɗaya. Wannan in ya faɗa shi ma sai ya faɗa, to ba ƙauyancin da ya wuce wannan. Amma su wayayyu ne, sun san darajar Annabi alaihi salam, sun san darajar lokaci. Idan suna da ra'ayi wani ya faɗa, to sai su gode wa Allah, ashe ra'ayin ba nasu ba ne su kaɗai, saboda haka sai a bar shi shikenan, sai a takaita lokacin da abin da ake so a yi.
Yadhaku mimma yadhakuna minhu.
Amin. Yana dariya daga abin da suke wa dariya. Wai ta'ajjabu mimma ya ta'ajjabu na minhu, kuma yana mamaki da abin da suke wa mamaki. Sallallahu alaihi wasallam.
Yasbiru lil garibi.
A'a, to nan me kenan?
To.
Yadhaku mimma yadhakuna minhu. Suna yana dariya daga abin da suke ma'anar wannan. Kar ka ɗauka ya saba da ka annama ala julus ala ru'usihim ad-dair. Wannan mafi yawan lokaci ne, akwai lokacin da ake ɗan buɗawa a sarara, za su yi magana har su tana jahiliya, har ai dariya, yana ji shi ma sai ya taya su. Saboda abin mamaki sai ai, saboda wani lokacin cancanjawa ake yi, ba guri ba ne guri ne kullum jirin ba haka ake ba. To wannan shine yasa aka zo da wannan. Wai sibiru lil garibi alal jafwati fil mantiqi, yana haƙuri da bako a bisa wato wautar magana, in ya tashi sai zai barba masa magana. Kaga wannan kaji sunansa ya kwanta mu, wanda ya zo daga garinsu, yana shigowa har da dokin ya shigo masallacin, sai ɗaure shi, shi aina Ibn Abdul Muttalib, sai ce ha'umu, sai ce Allahu arsalaka, za ka rantse Allah ne ya aiko ka? Sai ce Allahumma na'am. Sai da ya masa tambaya biyar duk kowace sai ya ce shi ya rantse. To shine ya suburu wato lilgaribi alal jahoti fil mandiki, rantsuwa wajen biyar isa shi, sai ya ce Allahu kaza, Allahu amaraka bi kaza, Allahu amaraka bi, sai ce Allahumma na'am, Allahumma na'am. Da ya gama gaya masa sai ce dama na yi imani na yadda, zuwa ne na ji daga bakinka, kaga koma ta je ga jama'a ta. Da babu Ibnu Sa'alaba, da babu Ibnu Sa'alaba haka yi. To yana irin wannan. Akwai wanda ya zo ya ce masa ya Rasulullah, ashe a aljanna akwai abin da yake cutatar da mutane? Ai Allah ce wa fi sidrin mahdud, ce mu ko mun san magarya kaya ce da ita, to in ka je tsinka ta aljanna sai ta soke ka ai. To mutumin birni da yake kewaye da Annabi alaihi zai iya faɗar wannan ba, amma shi sai ya faɗa. Sai ba shi ansa ce ai a ta aljanna ba kaya, dungun kayar wani kayan daɗi ne iri 12.
Wa yaqulu idza ra'aytum sahibal hajati
Yatlubuha fa arfidu. Kuma kullun yana cewa alayhi salam, idan kuka ga ma'abocin buƙata ya ɗalbuha yana neman ta, fa arfiduhu, to ku taimake shi ku bashi. Kullun Annabi ba abin da yake gaban sa irin taimakon wanda yake buƙatar taimako.
Wala yatlubu sana'a
illa min mukafi'in, baya karɓar yabo illa min mukafi'in, sai ga wanda yake sakawa.
Eh, baya karɓar yabo illa min mukafi, sai ga mai sakawa.
ولا يقدر على أحد حديثه حتى يتجاوز.
Wannan an gane wannan ɗin to ba wanda zai zo ya yabe shi ya yadda, sai dai in ya sanye masa wani abu ya zo ya ce ai kamun alhiji zakallahu an ahalin wa ashiratin, to sai ya ƙyale shi. Eh, shine mukafi, shi ya fara masa alherin, to in ya zo ya faɗa man sana lakum ma'rufan fa kafi uhu, haka ya faɗa, to in aka yi sai ya yadda alayhi salam.
ولا يقدر على
Ahadin hadisahu hatta tajawwazahu.
يتجاوز.
Eh, ba ya yanke wa mutum zance har sai shi ya takaita shi.
فيقطعه
Binti ha'in, ya yanke zancen da ya kure ya zo ƙarshe, au ƙiyamin, ko mai zancen a ga ya tashi.
أو قيام. هنا انتهى حديث
Sufyan bin Waki'in, a nan zancen hadisin Sufyan bin Waki'i ya ƙare.
وزاد الآخر.
Wani kuma ya ƙara.
قلت كيف كان
Sukutuhu sallallahu alaihi wasallam, yaya shiru ɗin ma'aikin Allah sallama yake?
قال كان
Ala arba'in, shirinsa akan abu huɗu ne.
على حلم.
Ala hilmin, abu sasan hali, wanda zai zo ya wani abu zai harzuka shi to ba zai magana ba. Wal hazar, da kuma taka tsantsan, ka faɗi kalmar da a ƙarshe aƙibarta za ta ba kowa wahala.
والتفكر.
Wata ƙadiri, da kuma taƙadiri, gwargwada abu in ya zo. Yanzu kaga lokacin da ya ce inna la farada alaikum alhajja fa hujju, sai wani ya ce a kulla amin ya rasulullah, sai ya shiru. A kulla amin ya rasulullah, shiru. Da ya faɗa ce law qultu na amla wajabat wala masada'tum, inda na ce ita wajaba ko ba za ku iya ba. Wa tafakkur, da kuma tunani.
Amma taqdiruhu.
Fa fi taswiyatin nazar wal istima'i bainan nas, shine daidaita wato sauraro da wato saurarawa ba ta kunna ba, ta bin abu a hankali ta kunna, wal istima da kuma sauraro tsakanin mutane, me wani yake cewa, me wani yake faɗa, abinda za a fito da shi a faɗa sai ya duba matsayinsa alaisan da matsayin wanda za a yi wa maganar, sai ya saurara ya ga ya za a faɗi maganar da za ta dace da makaminsa alaihi salam, ta dace da fahimtar wannan mutumin.
Wa amma tafakkuruhu.
Tafi ma ya baƙa wa ya fana, amma tunaninsa cikin abin da yake wanzuwa ne da kuma abin da yake karewa, shine tunanin duniya da na lahira.
وجمع له الحلم صلى الله عليه وسلم.
Fi sabri, an haɗa masa hilmu a cikin haƙuri, yana haƙuri da su, yana haƙurin zama da su, haƙuri da wauta, haƙuri duk dai a cikin wannan aka tattara shi, da kuma haƙuri wajen bin Allah subhanahu wata'ala. Saboda shi sabaru rassa ne da shi, shine tushe sabaru. Shi kuma akwai asauru ala da'atin lahi, akwai sabaru wato an ma'asiyatin lahi, akwai kuma asabaru fil masaibi. Wayannan su ne guda uku. To rassansa kuma akwai hilmu, shi wanda za a harzuka mutum ba zai harzuku ba. Sannan akwai zuhudu, shine duniya ya zama da bata damu mutum ba. Sannan akwai kuma dabdin nafsi, Allah ya ba mutum muƙami da iko wanda zai iya zartar da komai amma ya mallaki kansa, baya jin shi wani ne. Akwai kitimanu sirri, in aka yi magana da mutum har abada ba za ta fita ba sai in an so. To duk irin wayannan suna cikin haƙuri. Akwai kuma shaja'a a fagen fama gurin yaƙi, to za ka ga a tsaye ike, ba gudu ba ja da baya, duk rassan haƙuri ne.
Kana la yughdibuhu shay'un.
Yastafizuhu, ba abin da yake fusata shi alaihi fizuhu, ya sa shi ya fusata ko ya magana ko ya wani aiki.
Wajmi'a lahu.
Fil hazari arba'un, a cikin hazar taka tsantsan ɗin nan an haɗa masa abu huɗu.
Akhadhuhu.
Bil hasani liqutada bihi, wato rukunsa da kyakkyawa dan ai koyi da shi, zai abu mai kyau dan ai koyi da shi.
Wa tarkuhu al-qabiha.
Liyuntaha anhu, da kuma barinsa mummuna domin a rabu da mummuna. Wa ijtihadun ra'ayi bima aslaha ummatahu, da kuma ijtihadin ra'ayi da abin da zai inganta al'umma.
والقيام لهم بما جمع لهم
min amri duniyar akhir, da kuma tsayawa saboda su domin tat abin da Allah ya haɗa musu na al'amuran duniya da lahira. To annabi sai yana tsaye akan ya tabbatar maslahar musulmi ta duniya ta tabbata, ta lahira ta tabbata. Wasu bihamdillahi wa aunihi, wasu na annabi alaihi ya cike a nan bihamdillahi da taimakon godiyar Ubangiji wa aunihi da taimakonsa. Alhamdulillah. Da za a tashi garibul hadisi kuma mushkiluhu za a ta in ce garib shine wanda ba kasafe yake samuwa ba, bai shahara ba, shine garibi. Mushkilu kuma shine wanda yake da rintsi wajen fahimtarsa, yana da rintsi ba a fili yake ba, sai an rintsi da kyar za a gane me yake nufi. To zai da ya fassara su da kansa. Allah ya kai muka zo sai kawai sai musu sasar wake. Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai dai abin da zan ce, wannan da abin da muka yi mu'jiza ce ta Annabi alaihi salam. To duk wayannan abin da aka lissafa Allah ya ambace su a cikin littafan da suka wuce, a Taura da Linjila, amma masu riko da su duk suka rufe. Amma sai Allah ya kawo a cikin zuri'ar Annabi alaihi salamu wanda suka zauna da shi, sai gashi sun fito da shi dalla-dalla. Baiwa Allah za a wuce ta gidanta aka biya aka sha nono, ita ma sai ga ta fito da abin dalla-dalla. Wannan duk a cikin littattafan da suka wuce da Allah ya saukar akwai wa'annan sufofin na Annabi alaihi, amma sun rufe su dan kar a gane shi, dan kar a bi shi. To amma sai Allah ya fito da abin a ware wace da larabci ingantacce aka ruwaito da tafsiki da komai. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Abu ɗaya ne kawai, mu zama masu hankali. Duk ƙarancin hankali shi ya haifar da wannan. Sai mun zama masu hankali. Shi kuma hankali sai an sami mai shi sai ta mutum. Haka ake. Sai na gaba. To yanzu babban matsalar mu na gaban ma mafi yawa da yara ne, ba su zauna da manya sun je ya ake abu ba. Shi ne yake jawo. Ko je ai kaga karatu a nan. Ko? Akwai wanda yawo shayi. Ana nema a kawo, sai malam ya ce a kawo, da in ba a sha ba zai ji daɗi ba. To kaga hankali ne wannan. Na baya ake koya su san haka. Mutum ba zai alheri ka sace shi ba. Sai an koya. In mutum bai zama da manya ba zai gane abu ba. Iyayenmu da kakanninmu kaga yadda suke, sai su gaya maka ka zama magidanci to kar ka kuskura dare baka je ka buɗe ko ina a gidanka ba, in zaka rufe kai zaka dinga rufiya da kanka, kuma sai ka duba kowane sako da lungu sannan ka rufe. Sai wannan ita ce nasihar da na maka ko bayan raina. To da haka ake. Iyaye mata an za ka fita sai sun ce maka in za ka fita gida ka faɗa ka ce gidan suwa na zani, in na je gurinsa guri kaza za mu je, kuma lokaci kaza za mu dawo. In ba a ganka ba an san da ba za a fara nema, ba za a fara neman ka ba sai wannan gabar da kace za ku dawo ta wuce, kuma an san inda za a. In an aike ka, in wani babba ya ce zuwan aike ka ce karkaki kuma kar ka karɓi lada. Sannan in ya ce yaro kawo kayan hannunka aika ka gidan nan kar ka bashi, domin watakila maha'inci ne, in ka bashi kafin ka fito zai gudu. Da iyaye mata ne suke koya mutane wannan. Sannan a ce da kai idan babba ya ga wani kaya ya ce dala yaro ɗauko min wancan kan, kakka ɗauko masa, domin watakila ba nasa ba ne. In ka je ɗaukowa ya ga an gani zai gudu. In ka ce wani ya sai ka bawa ya bashi, ko ba ɗafa maka sata ba aka mamari yaro aka ce da shi maha'incin yaro ne an ɓata masa suna. To da duk sai an koya mutane wannan, amma yanzu duk ba a wannan. Sannan motsi ana ji a gida ba a shiru, sai an bincika an ga menene. Sannan in magana ta zo za a gaya maka, in ka ji magana ta zo to ba a yarwa ba kuma a ɗauka. Duk magana ta zo maka ba a yarwa ba a ɗauka, sai ka to me ake yi? Sai bincikawa ake. In ta mata ɗauka ce ka ɗauka, an tayarwa ce ka yar. Amma kar a zo maka na magana nan take ka yadda ita, za ka yi da na sani. Ko a zo da ita nan take ka ɗauka, za ka yi da na sani. Amma ka ɗauke ta haka.
Tsaka-tsaki sai da tarbiyya ake samun wannan, amma in babu ba za a samu wannan ba. Kuma wannan tarbiyya sai mutum ya yarda cewa wanda duk suke ƙarƙashinsa gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi a kansu. To sannan ne za a yi irin amma yanzu rayuwar 'yan duniya ake yi. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Sai su Hassan yana cewa surukarsa ta rasu.
Allah ya kanta.
Sai yana cewa a mata addu'a da Allah.
Allah ya kanta.
Kada muka lawo manya an suka tashi tafiya ko za su unguwa ko wani abu ya kama na tafiya, sai mu ga na gaba, wato mai shekaru shi ake sawa a gaba, sannan mai binsa, sannan mai binsa. Shi alga ta mala shi addini ne.
Ƙwarai kuwa, ai girmamawa ne ai.
Na
Tauƙirar kabiri kenan, girmama na gaba. Ko a unguwa ne, in a 'yan gida ne dama in ka san fita su unguwa sai ka san wane ne ke bin wane, wane ke bin wane a jere. In a unguwa ne wanda ya fi kowa shekaru shine a gaba. Mai binsa na binsa, haka za su ji duk inda za su. Sannan ko ba wanda zai magana sai da izinin wannan. Idan akwai a unguwar akwai tiriliyoniya, shi kuma tsintsiya yake sayarwa, wannan kimarsa tana nan. Idan wancan tiriliyoniyan ya maka ba daidai ba, shi zaka gaya. Ya ce ƙyale shi, zai kai wannan ina neman ka. So kake ka zama shaki an kawo min ƙararka, me aka yi? Sai ya hana shi. Sai da na gaba ai ana girmamawa sannan ake yin abu. Da ko gaban sarki aka je aka kai ƙara, asiya tambaya daga ina suke, ina malam wane da wane, ya zan cije wane da wane, ku koma can. Haka ake, ku koma can, su za su saita ku, ba sai kun zo nan ba. Yanzu da an bar abubuwa sun lalace, yanzu yara tsakanin yan uwa da yan uwa zai sai mutum ya kai mutum ƙara police station. Ina rayuwa a wannan? Malami ne zai kai ƙarar malaminsa? Wai kai ƙararsa malaminsa bai masa daidai, ana zuga mutane kowa daidai yake. Kaga rayuwa ba za ta tabbata ka, dole a sha wahala, abubuwa su rikice wa mutane. Allah ya sauke mana.
Ɗaukar lawa ga shi cikin karatu an ce idan baƙo ya zo yana yin magana gaban manzon Allah, manzon Allah shiru yake yi sai ya gama. Dan sai an gama mala shi hantara ba abu bace mai kyau kenan.
A dama hantara da kuma yanke mutum yana fara magana ai ba daidai ba ne. Wanda ya faro magana sai a ƙyale shi ya gyatse. In ya gyatse an ji manufarsa, to shi kenan da gyara, a yin ba gyara sai a ƙyale shi. Haka ake, shine cikakken hankali. Eh, salamu alaikum. Ai wasiya ta kare yayi. Tunda Allah ce da mu da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai da annabi alaihi salam aka ce mai koyi. To banda ya za mu yi kenan mai koyi da shi din alaihi salam. Kuma zuwa makaranta shine da alheri. Ya zuwa makaranta zaka tada shi yana gyara abin da ba daidai ba. Amma wanda ba zuwa makaranta ai kamar dabba yake. Ba ran da zai gyara mummunan aikin da yi, dan ba zai san mummuna ba ne. Kullum a cikin kuskure yake, ba kuma ya gyara kuskure. Mutane a koma zuwa makaranta ana sauraron karatu, da shi za a dinga yin wannan. Amma dai babban abin da yake damun mu na irin wayannan ba wani abu ba ne illa hasada da kyashi. Duk wanda ya zo aka yabe shi aka ce kaza ɗinsa daidai ne, to kyashi zai shiga. Sai a dinga ganin cewa an ya ce daidai ɗin ne, to kuma wannan abin zai zama wato ya ci gaba kenan, to ana ganin shi ya ɗaukaka. Wanda ya baɗin shi ya iza shi gaba, shi kuma yana baya. Saboda haka sai ya soke shi ya abin nan ɗinsa. Shi yasa su sabai ya ta'aɗahu na ɗin nan. Shi irin wani ba ruwansa da wannan. Duk wanda yake da falala sun yadda falala ce da shi. Sai sun yadda falala ce da shi, kuma Allah ya ba shi falala. An ce ai in kana so ka gane mai falala, baitukan waƙa ne. Da ilan ban manta ba sai in kawo muku baitukan nan gaba. Cewa in kana so ka gane wannan mutumin kirki ne, to sai wanda yake faɗa wane yana da falala. Duk wanda zai faɗa wane da falala to mutumin kirki ne. Amma mugun mutum baya faɗa mai falala, saboda in aka ce wane yana da falala shi a gurinsa ya koma ƙasa. Mai kirki shi yake faɗa alherin mutane. To kaga rashin faɗa wannan kaga yana nuna cewa akwai ƙarancin kirki a tare da mu kenan. In Allah da zan kawo baituka.
Wanda suke faɗa irin wannan. Eh, Allah ya taimake mu. To ai sai a lura dai sosai. Shikenan. Sai a lura. Eh, ƙwarai kuwa. In za a zo da wuri a zo. In mutum zo da wuri shikenan ya samu gurinsa ya zauna. Eh, in ba a zo da wuri ba kuma mutum inda ya samu sai ya zauna. Ai umarni ne. An fara abin da aka ce Annabi alaihi salam yake shine alheri. Eh, shine alheri. Ƙwarai kuwa. Amma kuma da yawa wani abin in za ka yin wanda aka fi hanawar shine ka yin mutanen gurin ba sa jin daɗi suna gunaguni. Amma in sun amince to wannan ba komai sai ka yi. Eh, sai ka yi. San da kaga a yanayin da rayuwar duniya ai har sahun farko ake kama ma ana biyan kuɗi. Wannan ana ni na san haka da sai ban sani ba ko yanzu an daina haramin maka da kowa sai je saka darduma kafin a zo sallar isha da asham. Wannan darduman ya saka sai duk wanda yake so sai ya biya. Wani ya ba da riyal 100, wani ya ba da riyal 500 sai ya zauna. Shi dama wannan suke kamawa kurin. Da so su cire dama wani suka kama zuba kuɗin sa aljihu. Ana wannan ban sani ba ko yanzu an daina. Amma da sahun farko haka ake na sallah. Za ga an shinshin faɗar dardumai duk ba nasu ba ne, kama waɗansu ke. Manyan mutane suka zo sai ce aje aka kama guri. Sai aje kama suna da baki manya da an zo sai a sa su a gurin. Kaga ya saba abin da Annabi alaihi salam ya ce ayi a wannan gurin kuma. Eh. Allah ya taimake mu. Amin. A ba kuskure ake ba ai. Annabi alaihi salamu abubuwan da yake iya yi ba kowa ne zai iya yin su gaba ɗaya ba. Sannan kuma ku auna mutanen da suka yi zamani da shi masu hankali ne. Ya zamanin Annabi alaihi salamu idan sai na Abdurrahman bin Aufin ya zo zai raba abinci. In za a raba labtin raƙumi 700 na abinci, mutum ɗaya ba zai miƙa hannu ba, duk a tsaye suke guri ɗaya, kowa sai an bashi. To za ka haɗa hankalin wayancan da yanzu ba. Sannan mutane idan za su gaya maka kai tsaye larurarsu shi kenan. Amma idan yana da larura ta shekara 30 sai ya jero su tukuna sannan ya zuwa yanzu ba za ka bar shi ba, domin akwai abubuwa a gaban mutane. Sai ce faɗi iya buƙatarka. Mutum ne zai je bakin ƙofar nan, nan zai kai ka, amma Allah da sai ya zaga har ta ƙofar ka buga, ya zagayo ya zagayo ta ƙofar Nasarawa, ya biyo ta kantin Kwari, ya zo ne ce nan ƙofar nake so. A dole ka ce masa ya dakata. Eh, shine in ya zo da jan ido ba zai baka ba sai ya mai da jan idon ya komo naka. Eh, wannan sai an kula da mutane a yanzu. Eh, sai masa faɗi ya buƙatunka na to da akwai buƙatun mutane da yawa. Eh, assalamu alaikum. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna fita daga gurin Annabi suna malamai. Wato sai sun karu. Duk wanda ya shigo majalisin Annabi alaihi salam sai ya karu da wata mas'ala da za a warware masa, da wani abu da za a dora shi a kai. Shine ya karɓi adillatan. Ma'anar wannan duk inda majalisi na ilimi yake, kai zama majalisin sirri, kai zama majalisin sokana, majalisi ne wanda yake dunkulallen abu, tataccen ilimi ake ba mutane. Su sa zaɓen za ka ga sun ruwan da alayhi saboda sun saba in abu ya zo ba sa ɗaukan abu mai faɗi wanda zai amfani suke. Yanzu lokacin da Annabi alaihi salam ya ce da su inna hadzal qalba yasda'u, wannan zuciya tana tsatsa, ba su ce da shi taya take tsatsa ba. In mace ce ta ina take tsatsa to ba ilimi za a yi ba, sokana za a yi. Sai suka ce meye maganin tsatsar? Sai ce qira'atul qur'an, karanta qur'ani shikenan. To haka suke yi. Yace al'ummarsa za ta rabu gida 73, kullu hafin nari illa wahida, duk wata za su ba ɗaya ce za ta tsira. Sai suka ce wacce ce ta tsiran? Ba ce ina sauran 72 ba.
Sai ce ma ana alaihi yawma ashabi, wanda nake kai ni da sabai na ita ce kawai ta tsira. Sai su kama shi kenan. Wanda haka duk wanda ya shigo yanzu, wannan balaraban da ya ce a aljanna akwai abin da yake cutatarwa, a kaga ya ce masa a'a, ita ba kaya, kayan daɗi ne a jiki. Ai kaga ya fita da ilimi, dukkaninsu sun fita da fassara cikin suratul waqi'a ɗin fi sidrin makhdud, ka gani, wa dalhin mamdud. Kaga an samu wannan. Duk wanda ya shigo sai an ilmantar da shi. Tsohuwa ta zo ce tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, ta tafasa kuka, ta san mayan ɗigo an hawa. Ta ga ta tsohuwa ya ce ai kakaci ne, ina nufin ba za ki shiga aljanna ba sai an koma ina an sha'ana hunna in sha'an faja annahunna abkaran, sai mai da ke budurwa ya shekara 25. To sannan sai kanta ya waye, aka fassara mata wani aikace. Haka ake yi. Yanzu lokacin da ya zo zai wuce ga wata mace tana ta kururuwa, tana ta gurshe yan kuka a makabarta. Shi bai Allah ya haƙuri man, sai ta ce ta faɗa masa kalma irin in wani ne a ce ya rabu da mutum ya kiyaye shi. Sai ya wuce bai ce mata ƙala ba. Sai bayan ya tafi sai suka ce mata Rasulullahi ne fa. Ta ce wayyo ban sani ba. Sai ta baro makabarta ta taho gida a guje, ta to ƙofar gida ta ba mai tsare ta, ta shiga. Ya Rasulullahi ban san kai ba ne. Sai ce innama sabru inda salamatul ula, haƙuri ba yin kirme ba farko ne ai, da ban haƙuri ba to da shine zan wani abu ai. Sannan kuma a irin wannan ake haƙuri. Ke kaga karatun biyu ne a ciki ai. Shi a kan kansa ya yi aiki da wannan asawar inda salamatul ula, ita kuma ba ta yi ba. Lokacin da ya ce da ita ta yi haƙurin, ta ce kiyaye ni, kaga nan ta faɗi. To wannan shine adillatan, mutum zai fita da ilimi, an kosar da shi ya samu abin da ake buƙata. Ga abin misalan ba za su wato ba za su isa, wato ba za su masaltu ba saboda yawa. Abin da dai muke so a nan cewa duk mutumin da ya je makaranta, makarantar nan ta tabbatar karatu aka yi, karuwa aka yi, ba zuwa aka yi kai sokana, aka yi surutai, aka yi soke-soke, aka tashi ba komai ba. Wannan an cuci kai, an cuci al'umma. Shine. Assalamu alaikum. Wannan tambayar ta yi kyau sosai. Wato kun san abin da Allah ke cewa malla anahu Allahu wa gadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut, to su suka taba mu. Batura wannan da kuke gani da Yahudu, sharrin su ba ƙarami ba ne. Wanda Allah ya la'ance shi ya fushi da shi, ya sanya waɗansu birrai, waɗansu alhanzir, ba kuma masu bauta kuɗi, to ɗabi'unsa aka ɗauka. Lokacin da aka zo Hindu radiyallahu anha za su yi mubaya'a ga Annabi alaihi ranar fatahu Makka, da aka ce wala yazununa, ba za su zina ba, ta ce ba buƙatar musulunci ya hana wannan. Yaya ya za ta yi zina? Ai sai wulakantacciya baiwa. Amma yau ku ga yadda aka bai da ita, saboda bature ya cusa ta, an cire mana dukkan ɗabi'u masu kyau na mutuntaka, an dasa mana na dabbobi. Bashi shi ma haka ba sa yadda. Da za su gina ɗakin Ka'aba ba sai da kuɗin karuwanci ba, sai da kuɗin bokaye ba, ba sai da kuɗin ruwa ba. Suna cikin kafirci amma ba sai da wannan ba. Ai lalataccen kafiri wulakantacce shine wannan turan da kake gani. Duk wata ɗabi'a mara kyau belus na mutum sun cire shi. Interest kawai na son zuciya na yadda za a tara kuɗi kawai a mallake waɗansu kawai a kansa ake. Shi wannan dafin ya taɓa mutane ga baki ɗaya. Kuma riba ita ce babba, shi yasa ake ce aqaliyatul murabi, hankalin mai cin riba haka yake. Ba ruwansa da bashi. Shi take ta haga ana ziga shi ɗauki bashi ɗauki bashi, ba ruwansa. Sana'ar da zai ta ishe shi sai ya ki, sai a ce hago bashi, ko a tunanin ya mutu ya bari. In ya zo shi ma 'ya'yansa ba sa buƙata, amma ya mutu sai su ce ba za ma a fidda bashin ba, wai ka a rage musu gado. In suka karɓi gadon ba a fidda bashin ba, shi ma ba gadon ba ne. To duk haka muka samu kanmu a ciki. Idan muna so sai mun rabu da wayannan miyagun ɗabi'un, mu koma kyawawan ɗabi'un da musulunci yake kai, wanda su kansu Larabawa kafin zuwa musulunci akan irinsu suke. Musulunci za su ƙarfafa su, kuma iyayenmu da kakanninmu duk akan wannan suke.
Dan wannan lokacin ne takaitacce kaɗan abubuwan suka zama haka. In mutum ya karanta a Saqafatul Arabiya fi Najeriya ta Dr. Ali Abubakar, shekara kamar 60 ne, amma da kansa ya faɗa ya ce rayuwarmu za ta canja, za ta canja, saboda abubuwa da suke shigo mana baƙi za su cire mu daga kan abin da muka gada mai kyau, za mu ɗauki wani abu wanda yake ba mai kyau ba, irin kayan bola ɗin nan tarkace, mu bar kayan mu sababbi mu ɗauki abin da aka tsuntsunto, shi muke ɗauka. Yanzu gashi duk abin da ya faɗa ɗin sun shige mu, sai mun yi hattara. Allah ko ba zai canja daga matsuninsa na Allah ba. Annabi alaihi kuma bai taɓa gaya mana son zuciya ba, kuma ya fita wanda duk ya mutu da bashi aka ɗaure shi za a yi kowaye shi, sai dai an biya masa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan ɗabi'a ta zina ita ma da rabu da ita, miyagun abubuwa ne, amma kunya da aka cire wa mata ita ce take kawo zina. Amma mace aka zarane ta akan kunya to ba za ta yi zina ba. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.